Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Tsayawa Jauhar ta yi tana tunanin bin sa ko kuwa ta zauna a falo ta jira shi, ganin ya tafi bedroom bai yi mata magana ba. Haɗa idan da suka yi ne ya sa ta yi saurin kau da fuskar ta. Taɓe baki yayi kafin ya ce, "Ki shigo ciki." Yana gama faɗin haka ya shige ciki abinsa. A sanye ta fara tafiya ta ƙarasa shiga cikin ɗakin yayin da ta ji gabanta ya fara faɗuwa, wanda bata san dalilin hakan ba. Gefen ƙofar ta ta tsaya ba tare ta ƙarasa shiga cikin ɗakin ba, sai da ya ɗago ya kalle ta, ganin yadda ta takure a waje ɗaya, wanda ya fahimci kamar tana jin tsoro. Ya san ba komai ya jawo hakan ba sai rashin sakewa da rashin shakuwa da babu a tsakaninsu. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Tsayuwar ba ta damun ki ne kika tsaya a tsaye?" Cikin tafiyar da ta nutsuwa ta zo ta zauna a bakin gadon. Ganin ratar da ke tsakanin su ya sa ya saki takaitaccen murmushi ya ce, "Jauhar, ni da nake son mu yi magana sai kuma ki je can nesa ki zauna, ai ba za ki ji abin da zan faɗa ba." Shiru ta yi masa ba tare ta ƙara matsowa ba. Hakan ya sa ya tashi ya ƙaraso gurin da take ya zauna kusa da ita, wanda har numfashin junansu suke ji. Gaba ɗaya Jauhar a takure take da kusancinsu da Ahmad ɗin, wanda shi kansa sai da ya fahimci rashin sakewarta. Riƙo hannunta yayi ya riƙe yana kallonta. Da sauri Jauhar ta kalle shi yayin da mamakinsa ya kama ta a lokacin. "Maryam," Ahmad ya kira sunanta. Jin yadda ya kira ainihin sunanta ya sa ta san maganar da zai yi mata mai muhimmanci ce. Cikin sanyin muryarta ta amsa kiran sunanta da yayi. Ya ce, "Jauhar, kiran da na yi miki ina so ne mu fahimci juna a matsayinmu na ma'aurata. Sannan ina so in baki haƙuri akan irin zaman da na zaɓar mana." Kallonsa ta yi tana son gasgata abin da Ahmad ɗin ya faɗa daga bakinsa. Shin daga bakin nasa yake fitowa ko kuwa kunnenta ne yake mata gizo? Fahimtar da Ahmad yayi ne ya sa ya gyaɗa mata kai kafin ya ɗaura da cewa, "Jauhar, na san ban kyauta miki ba. Akwai wasu haƙoƙinki da na tauye miki wanda ya dace a matsayina na mijinki in sauke miki su, amma ban yi hakan ba saboda wani dalili na wani daban. Ni kaina na san zaman da na zaɓa mana bai kamata ba, amma na rasa mai yasa zuciyata ta kasa yi min gyara akan hakan. Idan baki yafe min ba Jauhar, na san Allah sai ya tambaye ni akan tauye miki haƙƙinki da na yi. Ina so ki yafe min, sannan mu gyara irin zaman da muke yi ya dawo normal kamar yadda kowane irin ma'aurata ke gudanar da zaman su." Ka san magana Jauhar ta yi saboda yadda ta cika da mamakin saurin saukowar Ahmad ɗin da war haka. Bata yi zaton cewa Ahmad zai nemi su gyara zaman sa a yanda ya dace ba har ya nemi yafiyarta, amma sai gashi wai yau ita Ahmad ɗin yake neman yafiyarta, duk da ita bata ɗauki hakan a matsayin laifi ba saboda dama ta tsammaci hakan daga gare shi. Idan ta ce koyin kulan da yake nuna mata baya mata ciwo, to ta yi ƙarya, amma hakan ba zai hana ta yaba masa ba wajen kyautata mata da yake yi. Ita kanta za ta so zaman su ya dawo normal, ko da ba zai zauna ko da yaushe suna wasa da dariya ba, amma at least ya kasance akwai fahimtar juna a tsakaninsu. Ahmad ne ya katse mata tunaninta da cewa, "Jauhar, ya na jikin yi shiru, ko baki haƙura ba ne?" Murmushin yaƙe Jauhar ta ce, "Daddyn Junior, ni baka yi min laifi ba." Kallon ta yayi na wasu 'yan mintuna kafin ya ɗora da cewa, "Jauhar, kin dai faɗi haka ne kawai don ra'ayin kanki, amma na san ba har cikin zuciyarki ba. Na san bayan da za a yi ki ce ba kya jin ciwon abin da nake miki. Ko abinci bana zama mu ci tare, sai dai kowa ya ci nasa daban. Bana zama mu yi hira da wasa da dariya a matsayin mu na ma'aurata. Ko ɓangaren ki bana zuwa in kwana, balle na shiga ɗakin ki na kwanta. Sannan duk ki ce babu abin da na yi miki. Idan har baki yafe min ba Jauhar, hakan yana nufin ba kya nema min rahama a wurin Ubangiji na." Maganganun Ahmad ba ƙaramin taɓa ta suka yi ba, wanda a lokacin tana ganin duk laifin da ya mata za ta iya yafe shi saboda yadda ya gano kuskurensa ya nemi yafiyarta, duk da shi ne shugabanta, amma bai dubi hakan ba ya nemi gafararta. Cikin taushin murya Jauhar ta ce, "Na yafe maka Daddyn Junior." Wani lallausan murmushi ya sakar mata kafin ya yi hugging ɗinta. "Na gode Jauhar, na gode da kulawarki a gare mu," Ahmad ya faɗa a hankali. Shiru Jauhar ta yi saboda jinta da ta yi a jikin Ahmad ɗin tana neman ta fara rasa nutsuwarta. Ba tare da ya damu da shirin da ta yi ba ya ci gaba da cewa, "Me yasa ke ma zaki biya min ki nesanta kanki daga gare ni bayan kin san ina cikin kadaici da neman wanda zai nuna min caring? Me yasa kulawarki ta tsaya a gurin Junior bayan ni na fi buƙatar kulawa? Me yasa baki yi haƙuri da halina ba, kin saka shakuwa a tsakaninmu ta hanyar shige min, sai ma nesanta kanki da kike yi daga gare ni saboda kina tunanin zaki takura min ko? Why Jauhar? Na san ba laifinki ba ne, laifina ne da ban baki fuskar da za mu yi zama ta fahimtar juna ba. Sai kin ci gaba da haƙuri da ni Jauhar kafin komai ya dawo normal. Saboda rashin Minal ya riga da ya tafar min da rabin farin ciki na. Saboda haka ina so ki ci gaba da yi min uzuri a matsayina na ɗan adam. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin baki dukkan wani farin cikin da mace take nema a gidan mijinta."
Hawaye ne suka zubo wa Jauhar yayin da yanzu take gano kuskuren da ta tafka na nisanta kanta da ta yi da Ahmad saboda gujewa kanta wulakancin da ta yi. Sai a yanzu da Ahmad yake faɗa mata ta gano illar abin da ta yi, yayin da gefe ɗaya na zuciyarta take nuna mata rashin kyautawa Minal, saboda bata kula da amanar Ahmad da ta bata ba yanda ya kamata. Hawaye ne suka zubo mata yayin da muryarta ta fara rawa da cewa, "I'm sorry, Daddyn Junior, na yi kuskure." Shafa bayanta yake yi a hankali kafin ya ce, "No Jauhar, ni baki bata min ba. Laifin daga wurina yake ba daga wurinki ba, don haka kar ki damu." Shiru ne ya ratsa tsakaninsu yayin da kewar Minal ke bin kowane sassa na jikinsa. Jauhar ɗin da ke cikin jikinsa ne yake ji kamar Minal ce ya yi hugging. Saurin kawar da tunanin Minal ya yi saboda ya san idan har ya ci gaba da tunaninta, mood ɗinsa ne zai iya komawa zuwa damuwa. Da ƙyar ya samu ya danne damuwarsa kafin ya ɗago Jauhar ɗin daga jikinsa ya sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta yi kafin ta sunkuyar da kanta. Ya ce, "Jauhar, shiga ban ɗaki ki yi alwala." Ba tare da ta musa ba, Jauhar ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta fito ta zauna a kan gado. Tashi Ahmad ya yi shi ma ya yi alwalar kafin ya shimfiɗa masa sallaya suka yi sallar nafilar da ma'aurata ke yi. Sai bayan sun yi ne Ahmad ya kama kan Jauhar ya dinga jero mata addu'o'i yana nema musu zaman lafiya a cikin aurensu. Bayan ya gama addu'ar ne ya tashi ya koma kan gado ya zauna. A sanye Jauhar ta miƙe ta fara tafiya ba tare ta yi wa Ahmad ɗin magana ba. "Ina zaki tafi?" Ahmad ya jefo mata tambaya. "Zan je in kwanta ne." Kai tsaye Ahmad ya ce, "Zo ki kwanta a nan." Gabanta ne ya faɗi jin abin da Ahmad ɗin ya faɗa yayin da tsoro ya fara darar mata. Tsayawar da ya ga ta yi ne ya sa shi cewa, "Jauhar, ko baki ji abin da nace miki bane? Ki zo nan ki kwanta a wannan gadon, ko ba kya son kwana da ni ne?" Raurau fuskar Jauhar ta yi kamar wacce ke shirin kuka kafin ta ce, "Daddyn Junior, please ka bari in koma ɓangare na in kwanta. Na bar Junior shi kaɗai, kar ya tashi." Murmushi mai ƙayatarwa ya ce, "Okay, ba matsala, bari in je in ɗauko shi sai in kwantar da shi a ɗaya bedroom ɗin nawa." Yana gama faɗin haka ya fita daga cikin ɗakin. Ɓangaren Jauhar ɗin ya koma ya ɗauko Junior ya kwantar da shi a ɗaya bedroom ɗin nasa kafin ya dawo ɗakin. "Na ɗauko shi, yanzu hankalinki sai ya kwanta ko?" Ahmad ya faɗa yana murmushi, ita ma murmushin ta yi bata ce komai ba. Kwanciya ya zo ya yi kafin ya maida hankalinsa gurin Jauhar ɗin, ganin ba ta da alamun zuwa ta kwanta. "Ki zo ki kwanta, Jauhar." Ba tare ta yi magana ba ta zo ta kwanta can nesa da shi. Kallonta kawai yayi ya kau da kai saboda ya riga da ya fahimci a takura take, lura da yadda ta takura kanta a cikin hijabi. Zuciyarsa ce ta raya masa akan ya ce ta tafi ɗakinta ta kwanta saboda za ta fi sakewa, amma ya san in yayi hakan ba gyara zai kawo a tsakaninsu ba. Ya zama dole ne ya kawo kusanci a tsakaninsu ta yadda ita Jauhar ɗin za ta dinga sakewa da shi. Wannan tunanin da ya yi ne ya sa yanke shawarar kasancewa da ita ko don ya faranta mata ranta ya kuma sauke nauyin da yake kansa. Matsowa ya janyo ta jikinsa yayin da ya fara cire mata hijab ɗin da ke jikin nata. Cikin raɗa ya fara yi mata magana da cewa, "Haba momin Junior, ya zaki kwanta da hijabi ko zafi ba kya ji? Ko ni ne ba kya son na ganki?" Ahmad ya ƙarasa maganar cikin wasa. Ita dai Jauhar kasa magana ta yi saboda tsorace take da Ahmad. A hankali Ahmad ya fara shafa fuskar ta, yana matsar da hannunsa zuwa sassan jikinta. Wani irin faduwar gaba ne Jauhar ta fara yi yayin da ta rintse idanuwanta gamgam ta kasa budewa ta kalli abin da Ahmad ɗin yake yi. Ba tare da ya lura da yanayin da Jauhar ɗin take ciki ba, duk kuwa da yanda yake jin yadda gaban take faɗuwa. A lokacin sai kamannin Jauhar ɗin suka fara canza masa zuwa kamannin Minal. Wannan shine ya ƙara wa Ahmad ƙaimi wajen ci gaba da abin da yake yi. Jauhar ita ma a lokacin Minal ce ta faɗo mata ranta yayin da hawaye yake ambaliya a fuskarta. Jikinta in banda rawa babu abin da yake yi. Ahmad ne yake faɗin, "Minal, I love you so much. I can't do without you. You are my happiness." Irin kalaman da Ahmad ya dinga faɗa wa Jauhar kenan a lokacin. Ya zuwa wannan lokacin Jauhar kuka ta fara yi saboda ta ji sunan Minal da Ahmad yake ambata. Cikin aro jarumta Jauhar ta fara kwatar kanta daga jikin Ahmad tana ci gaba da kuka take faɗin, "Ya Ahmad, please ka rabu da ni. Ni ba anti Minal bace. Kar ka yi min komai." Jauhar ta faɗa cikin matsanancin kuka. Sai a lokacin ne Ahmad ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Duk da maganar da Jauhar ɗin ke yi sama-sama yake jinta. A lokacin ne ya fahimci sunan Minal yake ambata, shi yasa Jauhar ɗin take masa magana. Duk da jikinsa ya yi sanyi, haka ya ƙara janyo Jauhar ɗin ya ci gaba da aiwatar da ƙudurinsa. Shi ma a lokacin faɗi yake, "I'm sorry Jauhar, ba Minal nake nufi ba. Ai Minal bata nan, ke nake nufi. Please Jauhar, ki bar ni in sauke haƙƙin da ke kaina." Ƙara sautin kukanta Jauhar ta yi yayin da ta fara kacaniyar ƙwace kanta tana cewa, "Please Daddyn Junior, ka rabu da ni, ka ƙyale ni in tafi." Jin kukan da Jauhar ɗin ke yi ne ya sa Ahmad ya buɗe idanuwansa wanda suka canja launi ya zube sa akan Jauhar ɗin. Tausayinta ne tare da takaicinta suka kama shi a lokaci guda. Duk yanda yake son kasancewa da ita ba zai iya ba tunda baya son ya takura mata har sai ta amince. Ya fi son ya yi komai da amincewarta. Da farko ya yi niyyar kasancewa da ita ne saboda ya sauke nauyin da ke kansa, amma daga baya sai labarin ya canja don wata irin matsananciyar buƙatar ce ta dabaibaye shi. A sanye ya sake ta ya rintse idonsa kafin ya buɗe ya kalli Jauhar ɗin wanda take Kanta akan cinyarta tana ci gaba da kukanta. Wannan shine ya ƙara fusata Ahmad, ya daka mata tsawa ya ce, "Me na yi miki kike min wannan kukan? Tunda kin ce ba kya son abin da nake miki, ai na ƙyale ki, sai ki ci gaba da yin kukan. Idan kika kai ni bango za ki sha mamakin abin da zan miki, don haka ya kamata ki ja bakin ki ki shiru." Cike da tsoron tsawar da Ahmad ya yi mata ne yasa ta yi saurin kama bakinta yayin da take ci gaba da kukanta. Wani kallo da ya Ahmad ya watsa mata ne yasa jikinta ya fara rawa yayin da tsoron sa ke ƙara shiga zuciyarta. "Fita daga ɗakin nan," Ahmad ya faɗa a tsawace. Da sauri ta sako daga kan gadon ta ɗauki hijabinta ta saka. A tsorace ta juya ta ƙara kallon sa, suka haɗa ido, ya jefa mata banzan kallo tare da jan ƙaramin tsaki. Wannan yasa Jauhar ta fita da gudu ta nufi ɓangaren ta tana kuka. Ahmad kuwa dafe kansa yayi ya rufe idanuwansa na wasu 'yan mintuna kafin ya tashi ya shiga ban ɗaki ya tsarkake jikinsa. Dawowa ya kunna wayarsa yayin da ya lalubo hoton Minal yana kallo. Sai a lokacin ne ya ji ɓacin ran da yake ɗauke da shi ya fara raguwa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa. A lokaci guda ya saki lallausan murmushi ya goge hawayen da ya fara zubowa a fuskarsa. Hannunsa ya kai kan wayar ya fara shafa screen ɗin hoton Minal a hankali. Kiss ya manna wa hoton yayin da ya limshe idanuwansa. "Minal, you are my love. Ban san irin san da nake miki ba. Kin tafi kin bar ni da kewarki. Zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina. Ina roƙon Allah ya ci gaba da haskaka kabarinki tare da yalwata miki shi. I miss you, Minal. Insha Allah za mu kasance tare a aljanna." Ahmad ya faɗa a hankali. Kwantawa ya yi, ya ɗora wayar a jikinsa yana jin wani irin nishaɗi, da haka bacci ya yi awon gaba da shi. Jauhar kuwa tunda ta koma bedroom ɗinta take kuka, wanda ita kanta bata san dalilin kukan nata ba. Ba za ta iya mallaka wa Ahmad kanta ba bayan ta san ba ita yake so ba. Sunan Minal ɗin da ya ambata ya tsaya mata ranta, wanda ta san hakan baya rasa nasaba da irin kewar Minal ɗin da ya yi. Hakan yasa yake ambatar sunan Minal a matsayinta. To idan haka ne kuwa, me zai sa ta bashi kanta bayan a kowane lokaci Anti Minal ce a cikin ransa? Ta san ta auri Ahmad ne don ta cika burin Minal da kuma riƙe Junior, ba don wata manufa daban ba. A lokacin ji take yi kamar Minal na gurin sanda Ahmad yake ambatar sunanta. Faɗi take, "I'm sorry, Aunty Minal, ba da niyya ta hakan ya so faruwa tsakanina da yaya Ahmad ba. Ni kaina ba zan iya baya Ahmad kaina ba saboda babu soyayya a tsakaninmu. Zan ci gaba da ƙoƙarin kulawa da Junior da kuma yaya Ahmad kamar yadda kika nema a gurina. Allah ya ji kanki, Aunty Minal, Allah ya jaddada miki rahama." Jauhar ta ƙara she magana cikin shishshekar kuka. Ta jima tana kuka kafin ta tashi ta shiga ban ɗaki ta tsarkake kanta ta fito. Ko da ta kwanta bata jima ba bacci ya awon gaba da ita. Ko da gari ya waye, Ahmad ya haɗu da Jauhar, bai canja mata fuska yadda ta zata ba, saboda ta san jiya da daddare ba ƙaramin ɓata masa ransa ta yi ba, amma ga mamakin ta sai ma sakar mata fuska da yayi yana jefa mata murmushi. Wannan yasa Jauhar ɗin ta ɗan saki jikinta da shi. Breakfast ta haɗa musu suka zauna suka yi kafin ya ɗauki Junior suka tafi. Ita ma tashi ta yi ta shirya ta shiga motar da Ahmad ya siya mata, kasancewar yanzu ta iya driving, ta tafi makaranta. Tun daga wannan lokacin zaman su ya ƙara armashi, saboda yanzu Ahmad yana ɗan zama ya ja ta da hira, sannan kafin ya kwanta sai ya zo ya duba ta. Tun tana ɗari-ɗari da shi har ta zo ta fara sakewa, saboda bata ga alamar Ahmad zai yi mata wani abu ba. A ɓangaren Ahmad kuwa ya sha alwashin zai ƙyale Jauhar ɗin, ba zai ƙara neman wani abu a gurinta ba har sai idan ita ce ta zo ta nemi yafiyarsa ta ba shi haƙuri. Jauhar ba ta da wata damuwa saboda yadda karatunta yake ɗauke mata hankali, kasancewar sun kusan gamawa, ga kuma Junior da take gani a gabanta da kuma Aisha da take leƙo su suna hira. Ahmad yana yawan ɗaukar ta ya kai ta gidan su Mina su gaisa. Ita ma Mina tana zuwa jefi jefi gidan su Ahmad ɗin. Sosai Ummi take jin daɗin yadda Ahmad yake kawo mata Jauhar da Junior sunan mata idan suna free. Jauhar kuwa ɓangaren ta tun tana murna da rashin neman ta da Ahmad baya yi har abin ya zo ya fara damunta. Da farko tana ganin hakan shine mafita a tsakaninsu, amma daga baya sai ta yi tunanin hukunta ta Ahmad yake yi akan abin da ta yi masa, duk da bai fito fili ya faɗa mata ba. Ko da babu soyayya tsakaninsu, ya kamata a lokacin da ya nemi ya kasance da ita ta amince masa, amma sai bata yi hakan ba. Tuno bacin ran da Ahmad ya nuna a lokacin ta yi da tuna irin azabar da Allah zai yi wa macen da ta ƙaurace wa mijinta, wannan yasa jikinta yayi sanyi, ta kuma sha alwashin idan ya dawo za ta nemi yafiyarsa ko ta samu nutsuwar zuciya. Sai ta gama girkinta na dare ne ta je ta sheƙa wankanta. Wasu English wears ta saka wanda ya fito mata da surar jikinta, sannan ta yi simple makeup, ta fesa turare mai sanyi. Falo ta dawo ta zauna tana pressing ɗin wayarta, a lokaci guda kuma tana kallon talabijin. Sallamar Ahmad da ta ji ne yasa ta ɗago kanta ta kalle shi kafin ta amsa masa sallamar. Junior wanda Ahmad ya sauke shi da gudu ya dawo jikin Jauhar yana cewa, "Mommy." Tun kafin ya ƙaraso ta tashi ta ƙaraso inda yake, ta ɗauke shi tana masa dariya tana cewa, "Oyoyo, my boy ya dawo daga gidan mami." Ahmad kuwa.
Murmushin farin ciki kawai yake yi ganin irin so da kulawar da Jauhar ke nuna wa Junior. "Sannu da zuwa," Jauhar ta faɗa tana shafa kan Junior. Dariya yayi kafin ya ce, "Sai da aka gama da Junior sannan ni aka tuna da ni?" Murmushi Jauhar ta yi, bata ce komai ba. Zaunar da Junior ta yi, ta je ta ɗauko wa Ahmad ruwa da drinks ta zuba masa, ta miƙa masa cike da ladabi. Karɓa yayi haɗe da murmushi a fuskar sa ya ce, "Na gode." Ita ma murmushi ta yi masa kafin ta fara tafiya da niyyar ta koma ta zauna. "Jauhar," Ahmad ya kira sunanta a hankali. Juyowa ta yi ta ga yana kallonta, wanda hakan ya sa ta tsargu da kallon da yake mata, wanda hakan ya sa ta kasa amsa masa kiran da ya yi mata. Ganin bai da niyyar yi mata magana ne, sai ma kallonta da ya ci gaba da yi ne ya sa ta tako a hankali ta ƙaraso kusa da shi. Murmushi mai ƙayatarwa ya yi kafin a hankali ya ce, "Kin yi kyau sosai." Bata san lokacin da murmushi ya subuce a fuskarta ba saboda ta ji daɗin yadda ya yaba mata. "Na gode," Jauhar ta faɗa cike da sanyin muryarta. Komawa ta yi ta zauna ta fara wasa da Junior, wanda sai faman dariya yake yi. Sanyin halin Jauhar da rashin son hayaniyarta ya sa take burge shi, wanda yawancin lokaci da dama yake ganin halin su iri ɗaya ne da Minal. Ko a da can ya san Jauhar ba ta da matsala, wanda hakan ya sa ya bar Minal suka ci gaba da hulɗa a tsakaninsu. Lokuta da dama idan ta yi wani abin sai ya dinga tuno halayyar Minal. Tashi yayi ya nufi ɓangaren sa, ya watsa ruwa, ya sanya kaya marasa nauyi, ya fito ya kunna kallo. Sai da ya ga ana gab da kiran sallah sannan ya tashi ya je ya ɗauro alwala ya wuce masallaci. Bai dawo gidan ba sai da yi sallar isha'i. A ɓangaren Jauhar ya zauna suka ci abinci, kafin suka taɓa hira ya tashi ya tafi ɓangaren sa. Tun bayan tafiyarsa Jauhar ke tunanin zuwa gurin Ahmad ta bashi haƙuri. Sai da ta ga lokaci ya ja sannan ta tashi ta kwantar da Junior kafin ta sanya hijabi akan kayan baccin ta ta nufi ɓangaren sa. Kai tsaye bedroom ɗinsa ta wuce ta kwankwasa ƙofar tare da yin sallama. Sai da ya bata izini ta tura ƙofar ta shiga a hankali. Samun sa ta yi zaune akan gado yana daddanna laptop ɗinsa. Kusa da ƙofar ta tsaya ba tare da ta shiga ba. Tsayawa da abin da yake yi yayi ya mai da hankali a gare ta. Shiru yayi mata yana jiran abin da ya kawo ta ɓangaren sa. Ganin ba ta da niyyar yin magana ne yasa ya sakar mata murmushi ya ce, "Mamun Junior, ya aka yi ne?" Ce fuska Jauhar ta yi ta ɗago ta kalle shi kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa. Cike da daruru cewa Jauhar ta ce, "Dama zuwa na yi na baka haƙuri." Bai fahimci kan maganar take yi ba yasa ya ce, "Jauhar, zo ki zauna mana." Ba tare da ta yi musu ba ta zo ta zauna a gefen gado. "Me kika yi min da zaki bani haƙuri?" Ahmad ya tambaye ta. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba kafin ta ɗaura da cewa, "Akan abin da na yi maka kwanaki ne da daddare." Sai a lokacin ne ya fahimci maganar ta ya ce, "In dai akan wannan ne kar ki damu. Ni ai na ma manta." Idan ta ne ya raurau kafin ta fara magana cikin rawar murya ta ce, "Please Daddyn Junior, I'm sorry. Na san idan baka yafe min ba Allah zai yi fushi da ni. Wallahi bana son na ɓata maka rai." Nazarin ta yake yi saboda ya fahimci gab take da yin kuka. A da yana ganin Minal na da raunin zuciya saboda abu kaɗan zai iya saka ta kuka, amma yanzu yana ganin Jauhar ta fi ta rauni. Sanyin halinta yasa yake ƙara ganin mutuncinta. Lallausan murmushi ya ce, "Kar ki damu, ni dama ban yi fushi da ke ba, bare na ce na yafe miki. Dan na ga kina da niyyar yi min kuka, ke da kuka baya miki wahala." Ya karasa maganar cikin wasa. Sai a lokacin ne ta saki murmushi kafin ta rufe fuskarta. Saving ɗin aikin da yake yi yayi kafin ya kashe laptop ɗin ya ajiye a gefe. Shiru ne ya ratsa ɗakin kafin Ahmad ya katse shirin da cewa, "Jauhar, ina so zaman mu ya dawo normal irin na kowaɗanne ma'aurata. Aure na da ke nufi ne daga Ubangiji. Na san kin san haƙƙoƙina da ke kanki a matsayina na mijinki. Ni ma kuma akwai haƙƙoƙinki a kaina da ya wajaba in sauke su. Jauhar, ba zan ɓoye miki ba, ina jin daɗin yadda kike kulawa da Junior tsakaninki da Allah da kuma yadda kike nuna masa so, sannan kina ƙoƙarin faranta min da nuna kulawarki a gare ni. Sai dai hakan bai hana ki gazawa ta wani ɓangaren ba. Ko ban fito na faɗa miki ba, na san kin fahimci abin da nake nufi. Mu'amalar aure da kike gani tana kawo fahimtar juna, kusanci, farin ciki, shakuwa da kuma soyayya tsakanin ma'aurata. Jauhar, ba zan matsanta miki akan lallai sai kin kasance da ni ba har sai idan ke ce kika yi ra'ayi dan kanki. Kuma hakan baya nufin wai na yi fushi da ke ne. Zan yi uzuri akan kina dalilin ki na yin hakan. So ina so kar ki ɗauki hakan a matsayin fushi nake yi da ki." Maganganun Ahmad ba ƙaramin taɓa Jauhar yayi ba, wanda a lokacin ta ƙara realizing mistakes ɗin da ta yi. Jikinta ne a sanyaye, jikinta ne yayi wani irin sanyi yayin da hawaye ya fara zubowa daga idanuwanta. Tashi Ahmad ya dawo ya zauna kusa da Jauhar ɗin, ya riƙo hannuwanta yana marzawa a hankali kamar wacce ake zugawa. Hawayenta ya canja, ta fara kuka mara sauti. Ido Ahmad ya zuba mata yana mamakin saurin kukanta. Hannunsa mai laushi yasa ya fara goge mata hawaye yana sakar mata narkakken murmushi. A hankali ya janyo ta jikinsa yana shafa mata bayanta. Cike da sanyin murya Ahmad ya ce, "Me yasa kuka baya miki wahala? Yanzu menene abin kuka? Please stop crying, Jauhar."
Limshe idonta ta yi, ta gyara kanta a kafaɗar Ahmad. Ahmad ya ƙara kallon ta ya ce, "Kin ga dare yayi, ki je ki kwanta." Yanayin yadda ya mata maganar a kunnenta sai da ya sa tsigar jikinta tashi. Dago kanta ta yi ta kalle shi, suka haɗa ido, ta yi saurin kau da fuskarta. "I'm sorry ya Ahmad, insha Allahu ba zan ƙara yin mistake ba. Daga yanzu duk sanda kake son kasancewa da ni zaka iya yin hakan, ba zan hana ka ba. Ina so ka ɗauki abin da na yi maka a matsayin ajizanci irin na ɗan adam." Ahmad ne ya ce, "Na gode da wannan damar da kika bani. Yanzu dai ki je ki kwanta, kin ji? Kin ga dare yayi." Har ta buɗe baki za ta yi magana suka haɗa ido sai ta fasa. "Ko za ki kwana nan ne?" Ahmad ya faɗa yana kallonta. Daga masa kai ta yi kafin ta yi saurin sunkuyar da kanta. Murmushi ya yi kafin ya miƙe ya ce, "Okay, ki kwanta, bari in je in ɗauko Junior in kai shi ɗaya bedroom ɗin ko." Ba tare ta yi magana ba ta janye filo ta yi kwanciyarta. Ko da ya dawo idonta a buɗe yake, amma ganin sa yasa ta yi saurin rufe idanuwan nata. Dariya yayi kafin ya zo ya kwanta kusa da ita. Fuskar ta ya bi da kallo kafin ya sauke idonsa akan gashin girarta wanda ya kwanta lub-lub. Kamshin turarenta da yake shaƙa ne ya fara canja masa tunani. Da farko bai yi niyyar yi mata komai ba, amma daga baya sai ya ga ba zai iya ba. Ba tare da bata lokaci ba Ahmad ya fara sarrafa Jauhar yadda yake so. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade